Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abin da nake son ne jan hankali a kansa shine a halin da muke ciki a yanzu. Kowa ya sani a ƙasar nan muna cikin halin damuwa, wanda babu abin da ya ja mana wannan musibu sai abubuwa da dama. Abu na farko, akwai sakin Allah da muka yi da kuma sakin abubuwan da suke su ne namu. Wannan iya daga cikin dalili na farko. Dalili na biyu, Allah ya jarabe mu da shugabanni tun kafin 1999. Dukiyar Najeriya da kuke gani sace ta ake, sata ake tun kafin 99 har zuwa 99 har zuwa yanzu. 70 to 80% na mutanen da suka jagorance mu ake ganin su da wadata da arziki, da dukiyar ƙasa suka sata. Kuma wani abu ne sananne, wannan notorious fact ne, kowa ya san wannan. To, bayan wannan halin da ake ciki, an cire subsidy, an cire kaza, an yi kaza, to yanzu sai yanzu ana so za a yi reform na tax, wanda hatta economic team na shugaban ƙasa sun tabbatar da wannan abin zai haifar da ƙara shiga talauci da musiba na al'umma, musamman na arewa. Sannan wani Ahmad D. Amin ya ɗauko section 77, ya yi dogon analysis a kansa, wanda zai kyau duk wanda yake jin turanci ya karanta ya ga yadda za mu dawo, yadda kuma Lagos za ta dawo. Za a ɗabi arzikin Najeriya gaba ɗaya based on this analysis, cewa a mayar da shi Lagos, mu kuma sauran yankunan mu irin Zamfara, Sokoto, Katsina, Kano, Jigawa da dai sauran state na arewa za su ƙara shiga cikin bala'i da musiba. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ya kamata duk wanda zai iya magana, ya rubutu da Hausa ko da Turanci, ya kamata ya magana. To, abin takaicin shine mun yi mulki daga 2015 zuwa 23, amma da za a ce ma a matsayinka na ɗan arewa, wannan shugaban me ya mana wanda za mu iya kalla tattalin arzikin mai ci gaba, ina yake? To kaga matsalar ta farko kenan. Su kuma sun samu dama suke son su taimaki yankinsu. Kuma wannan shi yake tabbatar da cewa shugaban ƙasa bai da wafa'i, domin hatta a Lagos ɗin ba a zaɓe shi ba. A nan yankin arewa ne aka zaɓe shi ya samu wannan mulki, amma kuma can yake so ya je ya ɗaga mu, kuma nan a ƙara dankwafe mu. To, zarge-zarge da yawa akan waɗansu daga cikin sanatoci da 'yan majalisu cewa da sa hannunsu a ciki ake ƙoƙarin ai wannan. Duk wanda ya kalli debate na Ndume da Senator Barau I Jibrin zai sha mamaki. Duk wanda ya ji maganar Abdulmumin Kofa shi ma zai sha mamaki. Mutanen arewa suka kai ku wannan matsayin, wace riba za ku samu in ƙara jefa arewa a cikin musiba da bala'i? Sannan waɗansu daga cikin gwamnoni sun fito sun ce ba su yarda ba. Shi ma wannan ihu ne bayan hari. Ai ba wannan abin ne kaɗai aka yi ba, amma tunda kun san za ku samu a matsayinku na gwamnoni, kun yi magana. Kowa ya san idan aka cire subsidy talakawa za su shiga cikin musiba da bala'i, amma wani gwamna ne ya fito ya ce bai yarda ba? Saboda a nan gurin sun san za a ninka musu kuɗi. Waɗannan gwamnonin su ake ba palliatives, da yawa daga cikinsu su ɓoye, a ba su kuɗin da za su ba talakawa su ɓoye, su saci kuma wanda za su sata da yawansu. Wani kishi za ku zo kuna mana? Kawai sun gano kuɗin da zai shigo asusunsu shi ma zai ragu ne, shi sa suke so su taya mu. Wannan kawai shine dalilin su. Amma wallahi da za a shigo da wani policy da zai jefa talaka a cikin musiba da bala'i, in dai gwamnoni za su samu kuɗi, wallahi 80 to 90% ɗinsu wallahi za su shiru da bakin su, ba ruwansu da mu. To wannan shine halin da muke ciki. Da haka nasiha gare mu ga shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah. Duniyan nan ba matabbata ba ce.
Kuma ran da Allah ne zai ɗauki ranka, aina ma takunu yudrikkumul maut law kuntum fi burujin mushayyada. Mu kullu nafsin dha'iqatul maut. Naka ba za mu taɓa supporting wannan abu. Duk abin da zai karya arewa, wallahi ba za mu yi supporting sa ba. Duk abin da zai sa talakawa su shiga musiba da bala'i, wallahi ba za mu goyi baya ba. Kuma duk wanda ya goyi baya, tunda yanzu akwai zarge-zarge da yawa akan 'yan majalisun mu, wai sauran 'yan majalisun suna ina? Me suka yi na reps ɗin? Me suka yi? Ba mu ji motsin su ba. Sauran sun majalisar sanatocin me suka yi? Me suka yi? Kawai saboda bala'in kan talakawa zai je. A yanzu nan fa akwai wanda zaka same shi bai ci abincin safe ba, bai ci na rana ba. A yanzu zaka samu mutumin da bai da lafiya, bai da magani, bai da lafiya, bai da maganin da zai sha. Dan kana baka mu'amala da mutane na ƙasa ne da ka sha mamakin halin da suke ciki. Akwai wata jita-jita ma ta biyu, amma ban da tabbashinta, amma jita-jita ce cewa za a fito da wani tsari a CBN, in ya zama gaskiya, wai duk wanda zai bar aiki za a iya ba shi kuɗi miliyan 80 zuwa 100. Saboda ka san shi ɗan arewa, in dai za a ba shi kuɗi, ba ruwansa da cutar da za ta biyo baya. Shi sa ake ta cutar mu a wajen sanatocin ma da reps, saboda su kuɗi ne kawai buƙatarsu da buƙatunsu. Kun gane me hikimar haka? Sai a samu mutum ma'aikaci yana ganin miliyan 80 kuɗi ne mai yawa ko miliyan 100, sai a bai, sai ya bar aiki, sai a replacing da maƙiyinmu. Wannan ma sai ya daina, sai a replacing da maƙiyinmu. To in wannan abun gaskiya ne kuma har ya fito, duk wani ɗan arewa musulmi da yadda ya bar aikinsa akan miliyan 80 ko miliyan 100, wallahi ya cuci al'umman musulmi. Kuma wannan 80 ɗin, in Allah da ba za ta albarka ba, ba za ta taɓa yin albarka ba. Wanda ka tare mana ƙofa mu gauna da mutane irin wannan. Kullum sai zanto cewa a zo a ringa gwada mu da kuɗi kawai muna da yadda. To da haka dai wannan shine halin da muke ciki. Kuma har yanzu muna rubutawa, muna karantawa, muna ganin yadda abubuwan suke, kuma duk abin da muka sani za mu yi bayani. Amma dai waɗancan 'yan majalisu guda biyu da na ga an fi maganar su a cikin gari, in gaskiya ne, ina nufin da Abdulmumin Kofa da Barau I Jibrin, in zargin da ake muku gaskiya ne, to ku ji tsoron Allah ku janye dan al'umma ta zauna a cikin ɗan kunci-kunci, kada kai ta bala'in da ta ringa faɗuwa tana mutuwa. In ma ba za ku iya fitar da mu daga halin da muke ciki ba, in kuma ba gaskiya ba ne, to ku fito ku yi al'umma bayanin gaskiya yadda al'umma za ta gane. Kuma al'umma ba za ta gane ba sai sun ga kuna yaƙar abu. Da haka al'umma za ta fahimce ku, su ga cewa kun fito da ku da sauran ire ku na yaƙar wannan abu. Amma in ba ku yi wannan ba, wallahi wallahi al'umma ba za ta yafe muku ba. Kuma dukanku kuna da buƙatu, kuma za ku dawo ko mu ma muna nan. Za ku dawo ko mu ma muna nan. Duk wanda yake da sa hannu a cikin jefa al'umma a cikin mummunan bala'i da son zuciya don biyan buƙatarsa, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya hana buƙatarsa. Allah maɗaukin sarki ya sa shi a ƙunci irin ƙuncin da ya sa talakawa. Allah maɗaukin sarki ya ɗora mai damuwa irin damuwar da ya ɗora talakawa. Ya Ubangiji, duk abin da yake da shi na buri na zama wani abu a Najeriya don ya samu kuɗi, Allah kar ka cika mai buri. Allah kai maganinsa. Allah kai maganin su. Ya Ubangiji, duk wanda yake takura al'umma kuma an mai faɗa mai gaskiya bai yadda ba, an mai wa'azi bai yadda ba, ya Ubangiji ka kashe shi don al'umma ta zauna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.